Barkamu da saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Insha Allah a daidai wannan lokaci za mu kawo muku bidiyo na musamman kan yadda za ka buɗe wata sabuwar manhaja wacce ta fito a daidai wannan lokaci, wadda ake kira da suna My Bonus. Shi dai wannan My Bonus ɗin an yi launching ɗin shi ne cikin wannan watan na January da muke ciki, kuma ana amfani da shi ne wurin yin tallace-tallace ko kuma sayan kaya sannan ka saida. Baya ga haka kuma za a baka wani commission wanda yake ɗamfare da wannan kayan yayin da ka yi sharing ɗin shi a cikin Play Store ko wani abu makamancin haka. Shi dai wannan ba kamar abubuwa ne waɗanda ake amfani da su na online advertisement ba, waɗanda su idan ka saka kuɗinka za ka samu cewa wannan kuɗin za a kwashe su ne sai a yi ma rajista. To shi a wannan My Bonus ɗin, idan ka saka kuɗinka, kuɗinka yana nan da shi ne za ka riƙa amfani da shi kana yin purchasing. Musamman misali yanzu idan ka saka ₦20,000, to ₦20,000 ɗin tana nan a matsayin jari ne za ka riƙa jujjuyawa kana yin amfani da ita akan wannan manhaja ɗin. Ba wai kamar yadda saura suke ba, idan ka yi rijista za su ɗeba kuɗin ne, idan suka ɗeba kuɗin sai kuma ka riƙa tsanin. Sannan babban abin da shi ainihin wannan My Bonus ɗin ya kasance yana da bambanci da saura shine shi kana da dama a duk lokacin da kake so, ko da a ce ka zuba kuɗi a kansa, so kana iya cire wannan ainihin kuɗin naka ainihi da ka zuba a kai, sannan kuma za ka iya cire ribar ka. Misali yanzu idan ka zuba ₦20,000 ko 40,000 ko kuma wani abu da ya kama da haka, kana da dama duka kuɗin nan ka tattara su, ka kwashe su, ka dawo su kan account ɗinka na banki idan watakila ka gama harkar kenan ko kuma kana da wani uzuri da kuɗin, daga baya ka mai da su ko wani abu makamancin haka. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda ake yin amfani ko kuma yadda ake saita wannan ainihin My Bonus ɗin tun daga farko har ƙarshe. Ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowar wannan channel namu mai albarka, muna roƙon shi da ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin da haka ne za a sanar da shi dukkan lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Yan uwa, kamar yadda muka bayyana tun a karon farko, da izinin Allah za mu bayyana muku ko kuma za mu nuna muku yadda mutum zai rijistar wannan tsarin na My Bonus, wanda ya kasance sabon program ne wanda aka bullo da shi, wanda za ka yi amfani da wayarka ta hannu wurin samun 'yan kuɗaɗe waɗanda ba a rasa ba, waɗanda za a samu dai abin da za a kashe yau da kullum. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu sannu a hankali domin describing ɗin yadda abin yake. A karan farko za ka zo ka shiga, kamar link ne za a tura da shi, referral link, wanda za mu ajiye referral link ɗin a ƙasan wannan bidiyon, wanda idan kana so ka yi rijista za ka shiga kai tsaye. Don haka mu yanzu za mu yi searching ɗin yadda referral link ɗin mu yake. So yanzu misali gashi nan, za mu ɗauko referral link ɗinmu na ainihin wannan My Bonus ɗin kenan, wanda za mu yi amfani da shi wurin yin rijista. So wannan shine. So mu yi haƙuri, the network is very very slow, so that's why, so we should be situation. So wannan shine referral link ɗin da kuke gani, gashi nan, wannan shine referral link ɗin. Ba zai kai mu directly yanzu wurin da zaka je ka yi ta kan. So gashi ya buɗe kamar yadda kuke gani. Abinda zai yi tambaye ka ka sa ba wani abu ba ne, zai tambaye ka ka saka username a nan gurin, ka saka lambar wayanka, ka sa password, ka kuma yi confirming password. Wannan shine basic abu guda uku da zaka yi amfani da shi kacal wurin yin register. Automatically ba zai tambaye ka referral link ba ko kuma referral code, saboda ka riga ka taɓo referral link ne da ka yi amfani da shi wurin shiga ainihin link din. So the referral code is already there. So mu ɗauka cewa misali kai username ɗinka shine Haruna 55 misali, dan lambar wayanka kuma shine, mu ɗauka cewa ita ce mai 070, sai ka cire 7 ɗin farko saboda wannan code ɗin na ainihin country code da ya shigo, sai ka cire 0 farko. Misali ita ce 33224455 misali. This is your phone number, wannan shine number wayanka. Kana so kuma password ɗinka ya zama 1 to 6 misali, 1 2 3 4 5 6 misali. Wannan shine password ɗinka. Dan sai ka zo ka yi repeating ɗin wannan the same password ɗin da ka saka, 12345 6. So bayan ka gama, abinda za ka zo ka yi a nan gurin kawai shine sai ka zo ka taɓa wannan register da kuke gani, register. Mun gan shi gurin register ɗin wannan, automatically already mun riga mun yi register da wannan waya, that is why mun nuna for the educational purpose ta yadda za mu ta. Kana taɓa zai ce ma "register successfully". So in ya ce ma "register successfully", ga ka'ida ba zai buɗe ma ko ina ba. So therefore abin da za ka yi shine, in ya ce ma "register successfully", abin da kawai za ka yi shine sai ka zo ka ɗauki wannan go download ɗin nan, go download ɗin nan, gashi nan a ƙasa. In ka taɓa shi, automatically zai kai ka wurin da za ka yi downloading ɗin ainihin software ɗin, wanda za ka yi downloading ɗin ainihin software ɗin, gashi nan. In ka zo nan za ka ce install. So tunda mu yanzu muna da shi already, gun install ɗin nan gashi nan, gashi nan gun install, shi zaka taba, automatically zai lodo software din, zai installing din shi akan wayanka. So tunda mu yanzu muna da shi directly, so for education purpose yanzu za mu shiga ainihin account ɗinmu domin mu yi muku description. So yanzu za mu koma kan application ɗin, tunda already akwai shi akan wayan, ba mu da buƙata mu lodo shi. So application ɗin shine gashi nan, za ku gan shi da hoton Jumia, an saka My Bonus a jiki, gashi nan a nan gefe ta hannun dama. So sai ka taɓa shi. Ka taba shi, gashi nan yana budewa. Application din ya nuna My Bonus New Generation Business. So zaka ga wani hoton Jumia ne a jiki wanda yake nuna kamar abu ne na advertisement, na talla. Kamar inda kuke gani yanzu nan ya zo ya nuna ma na zaka iya register a gurin, kuma zaka iya abin da ake kira sign up a kai, za ka iya abin da ake kira log in a kai. So mu yanzu za mu yi log in. So therefore za mu sa abin da ake kira account ɗinmu, password ɗinmu kenan. So bari mu saka password ɗin, sai mu dawo mu ci gaba. So yanzu mun gama sa password ɗinmu. Wannan shine password ɗinmu kamar yadda kuke gani. Abinda za ka yi, tunda ka riga ka sign up, ka sa abinda kake so na username ɗinka da kuma password ɗinka, za ka yi amfani da lambar wayan da ka yi amfani da ita ɗin nan lokacin da ka sign up. Ita ma in ka zo sai ka cire zeron farko kamar yadda ka yi a karan farko lokacin da kake sign up. So bayan ka cire zeron farko, sai ka sa abin da ka sa a matsayin password. Misali naka, kamar yadda muka yi description a baya, idan 1 to 6 ne password ɗinka, sai ka sa a wurin password ɗin nan, sai ka danna log in. So kun gani ya nuna cewa duk da kamar akwai matsalar network yanzu, but ya nuna cewa ya shiga automatically, successfully ya shiga, ma'ana ya yi login. So wannan shine interface ɗin kamar yadda kuke gani. So ga gun da zaka duba task ɗinka nan, ga wurin recharging, ga wurin withdraw, ga wurin da zaka share na referral link ko wani abu makamancin haka. So yanzu kun ga mun shigo wurin da ake yin ainihin advertisement ɗin. In ka shigo nan, is depend on wannan plan kai amfani da shi. Wannan plan ɗin kowanne da kuɗinsa, amma mafi yawanci mutane suna yin abin da ya shafi wannan na farko din da kuma na biyu, wannan silver hall din da kuke gani da kuma golden hall. So a silver hall a nan ne zaka sa ₦10,000, 5,000, it depends duk abin da kake so ka sa, but abin da ka sa shine zai determine din abin da za su baka na talla da kuma mai girman abubuwan tallan da za su baka, wanda shi zai determine din commission din da zaka samu. Plan ne ga sunan kala shida iri daban-daban, kowanne kuma akwai adadin kuɗin da zaka iya sawa idan kana so ka shige shi. Amma dai mafi yawanci abin da mutanen mu ko kuma mutane suka fi sakawa shine wannan plan ɗin guda biyu wanda ake kira silver hall da kuma golden hall. So su silver hall da kuma golden hall su ne ake yi daga 10,000, dubu. Wannan silver hall ɗin ma yana kama tun daga 1,000, biyu, it depends da abin da zaka iya sawa. But muhimmi dai shine abin da kake da shi ka iya sakawa a cikin tsarin shine zai determine din abin da zaka samu. For instance, idan ka zo ka saka, wanda ya saka ₦60,000, wanda ya saka ₦60,000, zaka samu cewa wanda ya saka ₦60,000 a rana zai iya samun ₦2,500 na commission ɗinsa, ko da a ce kuwa bai da abin da ake kira referral. So it depends da kuɗin da zaka sa. Wanda ya saka 10,000 kuma abin da yake samu baya wuce ₦4,000. So za ka yi determine ka ga cewa me za ka iya sakawa a ciki. Kuma shi ya sha bamban da sauran Online advertisement site da ake amfani da su a daidai wannan lokaci. Saboda shi, kamar yadda muka yi bayani tun a gabatarwa na wannan bidiyo, plan ne ko kuma tsari ne da idan ka saka kuɗinka, ba wai kuɗin za su kwashe ba, kuɗin is there for you. Duk lokacin da kake da buƙatar wannan kuɗin da ka saka ɗin, zaka iya cire kayanka da kuma abin da kai na commission. So su ba cire kuɗin suke ba, ba kuma amfani ake da shi ba, yana nan gurin da shi kake amfani kana saye da sayarwa. Duk lokacin da kake da buƙatar cire kuɗinka, a kowane plan kake, zaka withdrawing kuɗinka su koma cikin account ɗinka. So a taƙaice wannan shine yanda ake rijistar wannan tsari na My Bonus. Ga wanda yake da wani ƙarin bayani ko kuma yake da wani neman haske, sai ga wanda yake da wani ƙarin bayani ko kuma neman haske game da wannan My Bonus ɗin, zai iya ajiye comment a kan ainihin comment section na ainihin wannan bidiyo. Wanda yake da buƙatar ya shiga wannan tsari, za mu ajiye ainihin referral link na ainihin wannan My Bonus ɗin. Don haka ga wanda yake so, sai scrolling ƙasa, zai ga link ɗin domin shiga ya kuma yi rijista. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Don haka ku kasance da mu a bidiyo na gaba don ganin yadda za ka yi aiki a cikin wannan ainihin My Bonus ɗin da kuma yadda za ka solve matsala idan ka same ta a ciki. Watakila matsala ce ta za ka ga suna faɗa ma cewa "Two order that are not combined are too many", so sai ka je ka yi wani abu na daban. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu yi magana akan wannan. Ko kuma watakila kana so daga wani plan ka yi gaba zuwa wani plan na gaba, ko yadda za ka yi adding account number ɗinka da sauransu, duka za mu yi describing mu kuma yi bayani a cikin bidiyo na gaba da izinin Allah. Don haka ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowarsa wannan channel, kuma ya kasance mutum ma'abocin son online business da kuma harkar da ta shafi cryptocurrency, wannan shine channel ɗin da ta dace da shi. Don haka nake roƙon shi da ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin da haka ne za a sanar da shi duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a cikin wannan sabon channel namu mai albarka.